A kafta, na ce a kafta. Mai sauraro, kana sauraron Rijiya Gaba Dubu kashi na 8 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya bayan da Zawadi da Imhal sun fito daga ɗakin tuhuma. Duk ta inda su Zawadi suka zo wucewa, sai ka ga ana gaishe su saboda ana zaton Sayyaru ne. Hatta muryar Zawadi ta amsa gaisuwar sai ta zama iri ɗaya sak da ta Sayyaru. Su kansu Imhal sai da suka cika da tsananin mamaki bisa yadda suka ji Zawadu ya iya mayar da muryar tasa haka. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso ɗakin da ake ajiye gawarwakin fursunonin mutum huɗu da suka mutu a sanadiyar faɗan da aka yi a ɗakin cin abinci. Kawai sai Zawadu ya bada umarni a ɗebo gawarwakin a ɗora su akan amalanke domin a fitar da su gaba ɗaya daga gidan a watsa a teku. Nan take kuwa dakaru suka cika wannan umarni. Ɗaya bayan ɗaya fursunonin nan guda 20 abokan aikin su Imhal suka dinga shigowa cikin suna take musu baya. Dama su duka sun yi shigar dakarun gidan kurkukun. Haka dai su Imhal suka ci gaba da tafiya a cikin kurkukun suna tura amalanken gawa ana buɗe musu ƙofofi. Duk inda suka zo da zarar an gasa yaro a kan gaba sai kaga an buɗe musu ƙofa da sauri har suka rage ta cikin ƙofofi 12 na kurkukun, kuma duk ƙofar da suka fita sai an maida ita an rufe. Suna fitowa daga cikin ƙofa ta ƙarshe sai suka yi arba da dandazon dakarun da ke tsaron gidan kurkukun. A gefe ɗaya kuma ga jirgin ruwa da ma'aikatan kurkukun ke shiga idan za su je karɓo abinci ko wani kaya a cikin birnin Kisra. Su dai masu gadin kurkukun dakaru ne kimanin guda 40,000, kuma koyaushe a cikin shirin yaƙi suke ɗauke da muggan makamai. Ko da suka yi arba da juna tsakanin su Imhal da masu gadin sai aka tsaya ana kallon kallo. In ba don ma shugaban dakarun ya hango Sayyara akan gaba ba, da tuni ya baiwa yaran nasa umarni su afka musu. Cikin ƙaramar murya Imhal ya matso dab da Zawadu ya ce da shi, kada kuskura ka matsa kusa da dakarun can, domin sai shugabansu ya gane cewa kai ba Sayyaru ba ne. Daga nan za ka yi musu magana ka gaya musu cewa za mu tafi watsa gawar fursunoni ne teku. Ko da jin wannan umarni sai Zawadu ya ɗaga murya ya dubi shugaban dakaru ya ce, ya kai Murwatu, ka yi sani cewa yau an samu mutuwar fursunoni har guda 4. Saboda haka ina son ku bani jirgi na zuba su a ciki sai na isa tsakiyar teku sannan na zubar da su, domin na tabbatar da cewa sun zama abincin kifayen ruwa. Ko da jin wannan batu sai Murwatu ya turɓune fuska ya daka Sayyaru tsawa ya ce, kai Sayyaru, saboda me yau zaka zo mana da sauyin yanayin aiki? A aikin tarihin gidan nan tsawon shekaru 40 da kafuwarsa ba a taɓa yin hakan ba. Duk fursunan da ya mutu daga nan ake jefa gawarsa cikin teku. Idan ba za ku iya jefa gawawwakin ba daga nan to fa sai dai ku haƙura ku koma da gawarwakin ku. Duk wanda ya yi wani yunƙuri cikin ku kuwa za mu far masa gaba ɗaya. Ko da jin wannan batu sai hankalin su Imhal ya dugunzuma suka rasa abin da ke musu daɗi, domin ga dukkan alamu sun sha wahalar banza kenan bisa duk irin ƙoƙarin da suka yi suka samu nasarar fitowa har ƙofar ƙarshe ta gidan kurkukun Darul Maut. Cikin tsananin damuwa da karayar zuciya Zawadi ya dubi Imhal ya ce, ya kai abokina, yanzu menene abin yi? Imhal ya ce, ba mu da abin yi face mu yaƙi su Marwatu ko mu ko su. Cikin firjiki Zawadi ya ce, baka da hankali ne? Ta yaya mu 22 za mu iya yaƙar dakaru 40,000? Imhal ya ce, ba mu da wani zaɓi wanda ya wuce hakan, ko dai mu yaƙe su ko kuma mu jefa kanmu cikin tekun nan mu hallaka, shine kaɗai gatan da za mu yi wa kanmu. Kai abokina, kai ka sani cewa faɗuwar gaba asarar namiji ce. Yau ne za mu yi yaƙi da dukkan ƙarfinmu na jiki da ƙarfin zukatanmu. Ko mutuwa muka yi mun bar abin faɗi, ko kuwa ka zaɓi ka koma cikin Darul Maut a ci gaba da gana maka azaba har ka mutu, tunda ka san cewa ko kaɗan ba za a yi mana sassauci ba tunda mun kashe Sayyaru. Ko da Zawadi da sauran fursunonin suka ji wannan batu sai nan take suka ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zukatansu. Lokaci guda su duka suka ɗaga wulaƙen sannan suka ruga zuwa kan dandazon dakarun suna masu kurma uban ihu. Ai kuwa su ma waɗannan dakaru su 40,000 sai suka zare takubansu suka ruga gare su. Ana haɗuwa aka katame da azababban yaƙi a ƙofar gidan na Darul Maut. Kai cewa haƙiƙa idan mutum ya ga mutuwa muraran to fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Duk da cewa su Imhal 'yan ƙalilan ne a cikin waɗannan dakaru, sai ga suna da gargazar su don duk inda suka sa gaba gaban sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa a lokaci da jini ke feshi da fantsama, kuma ihun mazaje da karafkiyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Ko da aka samu daƙiƙa 20 200 Ana wannan gumurzu sai labari ya sauya, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan fa dakaru suka fara samun nasarar sarar jikin fursunonin nan, jikinsu na darewa suna ihu, amma saboda naci game da taurin rai sun ƙi su faɗi ƙasa. A hakan suka ci gaba da yaƙi, sai dai kaga jikin fursuna ya kace-kace da saran da suka tamkar ya yi wanka a kogin jini, amma shi ma bai fasa gargazar maza ba. Wani lokaci ma har faɗuwa suke ƙasa sakamakon jini da ke ɗibar su, amma sai ga suna miƙe tsaye suna ci gaba da yaƙin. Ko daga shugaban dakarun ya ga ana ta gargazar yaransa kuma ya kasa fahimtar ɓangaren da ke samun nasara a tsakanin mutum 22 kacal da kuma mutum 40,000, sai ya fusata ainihin kutsa cikin fursunonin nan da ƙarfin tsiya. Cikin tsananin ƙwarewar yaƙi da ya dinga fille wa fursunonin kawuna suna zubiya ƙasa matattu. Kafin Zawwadu da Imhal su ankara da abin da yake faruwa, tuni ya kashe musu mutane 12, ya zama na cewa saura 10 kacal. Ko da Imhal ya juya ga gawarwakin jama'ar su a ƙasa a lokacin da gaba ɗaya jikinsa ya rine da jinin dakarun da ya kai, sai ya kwara da uban ihu ya ƙara ƙaimi, yana mai ci gaba da sara da suka cikin tsananin zafin nama mara misaltuwa. Sai gashi yana yi wa dakarun mummunar ɓarna. Shi ma Zawwadu da ya ga Imhal ya ƙara zage damtse, sai shi ma ya yi koyi da shi, suka haukace suna ta ɗaukar rayuka. Ko da shugaban dakaru Murwata ya ga haka, sai ya daka tsalle sama kamar an cillahe daga cikin kibiya, ya dira a gaban Zawwadu ya tare, suka rugunsume da azaban yaƙi. Wohoho, idan tsagwaron ƙarfi ya haɗu da ƙwarewa akwai tayin hankali. Kai ko da ga ɗan kallo ma cikin firgici da tayin hankali zai iya kallon wannan gumurzun. Sai da Murwata da Zawwadu suka yafe daƙiƙu masu yawa suna kai wa juna mugayen hare-hare nasara da suka, ba su samu nasarar komai ba. A wannan lokaci kuwa Imhal ya samu nasarar bazar da dakarun 20,000 a ƙasar, ragowar 20,000 ɗin ma sun razana da shi ainun, sun fara ja da baya, duk da cewa wasunsu ya sassare su, amma saboda naci sun ƙi haƙura, daɗa yi masa ƙawanya suke domin su yi masa rubdugu. A ɓangaren Marwata da Zawwadu kuwa, lokacin da suka fafata ainihin suka ga babu wata nasara, sai suka ja da baya suka yi curko-curko suna haki da kallon juna kamar waɗansu zakaru. Kowannensu na tunanin irin dabarar da zai sauya don ya samu nasara akan abokin yaƙinsa. Kamar haɗin baki suka zare takuban suka ɗaga sama a lokaci guda suka ruga zuwa kan juna suna kururuwa. Ko da ya rage saura bai fita ku uku ba su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama suka kai wa juna mummuna hari. Cikin sa'a Marwata ya sokawa Zawadi takobi a ƙahon zuciyarsa, shi kuwa Zawadi ya soka masa a gefen cikinsa. Suka rikito ƙasa a matuƙar gabaice, jini na zuba a jikinsu. Zawadu ya baje ƙasa wanwar, ya kasa tashi yana aman jini da karkarwar jiki. Shi kuwa Marwata sai miƙe tsaye ya yage rigar jikinsa ya ɗaure raunin cikin nasa don tsaida zubar jini. Ko da ya dubi Zawadu ya ga yana hakarin mutuwa, kuma ya waiga ya ga shi ma Imhal ya fara gajiya ainu. Tsabar naci ne da tsananin juriya ya sa yake ci gaba da yaƙin. Sai ya buhe da dariyar farin ciki ya dubi Zawadu ya ce, ai babu yanda za a yi ku sami nasarar guduwa daga nan har ku tsira da rayuwarku. Shekaru 40 baya haka muke gadin gidan nan, ku duka sai kun zama gawa. Saura Imhal shi kaɗai a tsaye, shi ma kuma yanzun nan zan koma na gama da shi kamar yadda na gama da kai. Ko da jin wannan batu sai hawayen baƙin ciki ya zubo Zawadu ya dubi gawarwakin 'yan uwansa fursunonin da ke kwance a ƙasa, kawai sai ya yunƙura cikin matuƙar ƙarfin hali ya bushe da dariya. Ya dubi Marwata ya ce, tabbas mutuwa zan yi, amma ko ba komai na jagoranci fursunoni mun kada alƙadarin gidan nan, tun daga shi har mun samu nasarar fitowa daga cikinsa, alhali ba fursunan da ya taɓa fitowa. Ko ba komai kai Marwatu zan mutu na barka da taban yankan takwabina a cikinka. Gama faɗin haka ke da wuya sai suka ji ƙarar buɗe ƙofofin kurkukun guda 12 game da gudun sawaye, alamar cewa dakarun da ke cikin gidan sun farga da mutuwar shugabansu Sayyaru wanda aka bar gawarsa a ɗakin tuhuma, don haka fitowa za su yi waje su kawo wa su Marwata ɗauki. Ko da Imhal ya jiyo sautin gudun dakarun daga cikin kurkukun, sai ya zabura ya farfalo da azababban gudu zuwa inda su Marwatu suke, ya buɗe dakarun nasa da ƙarfin tsiya yana saransu da banke su, kai ka ce tamkar bai taɓa gajiya ba, ko kuma a sannan ne ma ya fara yaƙin. Kash, mai karatu mu haɗu a kashi na gaba domin jin ƙarihin wannan labari.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.